Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Cikin wani sako na musamman da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya aike wa jama'ar Najeriya, ya ce Bola Ahmed Tinubu mutumin kirki ne, kuma yana da kishin mutanen Najeriya da ci gabansu, don haka a zaɓe shi zai ɗora daga inda aka tsaya kuma ba zai ci amana ba. Shugaban jam'iyyar APC na ƙasa, Sanata Abdullahi Adamu, ya goyi bayan gwamnonin jam'iyyarsa da suka kai gwamnatin tarayya ƙara wajen yin kira ga shugaban ƙasa da Antony Janar na tarayya cewar su mutunta umarnin kotun koli su janye wa'adin canja tsohon kuɗi da sabo da CBN ta yi. Hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC ta ce a shirye take tsaf wajen gudanar da babban zaɓen shugaban ƙasa da za a yi nan da 'yan kwanaki, domin ba kowane aikin hukumar ne yake buƙatar tsagwaron kuɗi a hannu ba. Ɗan takarar sanatan Kano ta tsakiya a jam'iyyar APC AA Zaura ya ce babu masifar da tafi tsayawa takara kuma a faɗi zaɓe, don haka dole sai matasa sun tsaya tsayin daka wajen kare mutuncin ƙuri'unsu domin gudun ƙirga asara. Duka dai a cikin wannan shiri na Kowane Gauta. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Ibrahim Ishaq ɗan Kwarano ke muku sallama a cikin wannan shiri na Kowane Gauta da ya ƙunshi tsantsar ra'ayin 'yan siyasa na ƙashin kai bisa al'ada ta demokuraɗiyya, kamar yadda sashe na 39 na tsarin mulkin ƙasar nan ya bada dama. Shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya aiko da wani saƙon faifan bidiyo na musamman ga jama'ar ƙasarsa daga can birnin Addis Ababa na Habasha, inda yake halartar taron ƙungiyar ƙasashen Afirka wato AU. Wadda cikin bidiyon ya gode wa mutanen ƙasa da suka bashi haɗin kai wajen zaɓensa har karo biyu, tare da jurewa dukkanin matakan da gwamnatin sake ɗauka domin inganta al'amura.
Allah ya kawo mu wani zagayen zaɓe na ƙasa baki ɗaya, don haka ina kira gare ku da ku gudanar da shi cikin lumana. Ina shaida jama'a cewa lalle gwamnati ta ɗauki matakai sosai don kare al'umma su fito don kaɗa ƙuri'unsu. A wannan zaɓen ni ba na takara, amma jam'iyyata wato APC ta tsayar da ɗan takara, shine Bola Ahmed Tinubu. Kamar yadda na yi ta faɗa a baya, Tinubu cikakken ɗan Najeriya ne, mai son jama'a ne da kuma ci gabansu. Ku zaɓi Bola Ahmed Tinubu, zai riƙe amana, kuma idan Allah ya so zai ɗora a kan yadda muka tsaya. Ina kuma ba ku haƙuri bisa ga matsi da jama'a ke fuskanta sakamakon wasu tsare-tsaren ayyuka na gwamnati. Wannan an yi su ne don ci gaban ƙasa, ba don a wahalar da kowa ba. Kuma muna ɗaukar matakai, in Allah ya so za su yi sauƙi. Allah ya sa a yi zaɓe lafiya.
Shugaban Najeriya Muhammadu Buhari kenan daga ƙasar Ethiopia. Bayan samun wannan jawabi, 'yan siyasa da ke hangen nesa irin su Muhammad Idris, matashin ɗan fansho, ya leƙo yana aikewa da wani saƙo shi ma na musamman ga talakawa cewar lallai a wannan karo ya kamata su goyi bayan shugaban ƙasa Muhammadu Buhari.
Abin da yake faruwa a APC fa, Allah sarki Buhari, ni so ne i gano cewar gwamnonin nan bai samu ma'aikata ba, domin sun shiga rigarsa sun ci zaɓe, amma ƙarshe sun lalata masa dangantakar da take tsakaninsa da talaka. Maimakon a ce ya ƙara farin jini, ƙarshe yanzu abubuwa na rashin jin daɗi da suka yi wa talaka shi janyo mu. Saboda haka kai talaka, ina baka shawara mu goyi bayan Janar Buhari yanzu, domin abubuwan da suke faruwa a jihohi a APC, Buhari ya gano cewar ba abin da i dace in ban da ya kada mutanen nan. Ba wani gwamna a Najeriya na cika baki da zai ce akwai ragowar sisin kwabansa a hannun Janar Buhari wanda za a ba jihohi, amma ba abin da bai ba su ba, amma suka yi.
Amma wane ne yake jagorancin ƙasar? Gwamnoni ne suke ko shugaban
Kai dai Allah ya sauke, na gaya maka tun farko ya kamata ya gano, bai gano ba sai yanzu. Ya kamata talaka ya goyi bayan Janar Buhari saboda so yake kada jam'iyya.
Muhammad Idris kenan, lakabin matashin ɗan fansho, ɗan siyasa a jihar Kano. Kuma shi ma kalaman nasa na zuwa ne a gabar da shugaban jam'iyyar APC na ƙasa, Sanata Abdullahi Adamu, ya kirawo taron gaggawa na musamman da gwamnonin jam'iyyar APC wanda suka tattauna a jiya Lahadi kan dambarwar canjin kuɗi bayan sabunta su da babban bankin ƙasa CBN ya yi. Kuma rahotanni sun ce ganawar ta fito da wasu sidirorin bayanai da masu ruwa da tsaki na kwamitin kolin jam'iyyar suka riƙa a matsayin matsaya.
Kan halin da ƙasar ke ciki da kuma matsalar ƙarancin sabon kuɗi a hannun jama'a, wanda dalilin haka ne gwamnonin jam'iyyar a baya da dama suka shigar da gwamnatin tarayya ƙara a gaban kotun koli, wanda kuma har ta fitar da umarnin cewa a jingine batun wa'adin daina amfani da tsohon kuɗi har sai ta gama nazari kan wannan ƙara da aka shigar. To amma kuma gwamnatin sai ta yi watsi da wancan umarni, wanda ya janyo ƙarin hasalar waɗannan gwamnoni da a kullum suke ikirarin cewa dan talaka suke wannan fafutuka da damuwa da wahalhalun da yake ciki. Kuma bayan shiga kotu da samun matsayar ci gaba da amfani da tsohuwar ₦200 daga shugaban ƙasa, gwamnonin sun bayar da umarni a jihohinsu cewa a ci gaba da amfani da waɗannan tsaffin takardun kuɗaɗe da ₦500 da ₦1,000. Har wasunsu ma sun kafa kwamitin karta kwana wanda ya yi barazanar cewa duk wanda aka kama ya ƙi karɓar tsohon kuɗin zai ɗanɗana kuɗarsa, baya ga saka kafar wando ɗaya da bankuna da suka ce za su yi akan wannan al'amari. Ganin halin da ƙasar take neman fadawa sakamakon zanga-zanga da aka samu a wasu jihohi da kuma irin koken da wasu daga cikin jama'a ke yi, ya sanya shugabancin jam'iyyar APC mai mulki kiran wannan taro, wanda kuma aka ce ya samu halartar gwamnonin jam'iyyar 10 da kuma mataimaka guda biyu, kuma har shi ma Bola Tinubu, ɗan takarar shugaban ƙasa, ya halarci wannan taro.
We do not want to sit in judgment of anybody or anybody's in regard to what is going on today in the country.
Sanata Abdullahi Adamu, shugaban jam'iyyar APC na ƙasa, ya ce ba za mu zauna a nan domin yi wa wani alƙalanci ko wasu ba kan abin da ke faruwa a ƙasar nan, amma ba za mu iya kaucewa lamarin ba ganin yadda yake neman shafar jam'iyyar mu.
We urge the Attorney General of the Federation and the governor of the
Muna kira ga shugaban ƙasa da kuma Antony Janar na tarayya Abubakar Malami SAN su girmama umarnin kotu, su janye ƙudurin ƙarewar wa'adin tsohon kuɗi kamar yadda kotu ta bayar da umarni.
Injunction, which is still assisting.
Sanata Abdullahi Adamu kenan, shugaban jam'iyyar APC na ƙasa. APC da kamar yadda kuka sani tana karɓar sakamako daga masu tsinkaye na abin da kaji ya zo a lamarin siyasa irin su Bashir Hayatu Jantile, wanda a wannan karo yake taza da tsifa a fannin matsayin gwamnatin ta fuskar cin hanci da rashawa.
Akwai Abdulrashid Maina, wanda zamanin Jonathan a kore shi daga aiki saboda an kama shi dumu-dumu da badakala da i ta naira biliyan 100.
Wacce gwamnati ce ta kore daga aiki?
Gwamnatin Jonathan ta kore shi daga aiki 2013.
Saboda cin hanci.
Da rashawa da aka kama shi damai da miyayi da kuɗin yan fansho sau naira biliyan 100. Amma a wannan gwamnati ta dawo da shi aiki saboda biyan buƙata. Head of service ta wannan lokacin, Eyo Ita, a Premium Times ta nan 23 watan 11 2017 ta buga ta ce ministan shari'a na wannan gwamnati shi ibata iko cewa ta dawo da shi. To idan ana cin hanci, yaƙi da rashawa, a yi wannan. Na biyu, akwai gwamnoni guda biyu, Joshua Dariye na Plateau da Jolly Nyame na Taraba. Su waɗannan an yi shari'a tun daga lower court har zuwa Supreme Court. Supreme Court ta musu hukunci, ta ɗaure su, ta kai su kotu, an kai su kurkuku. Wannan ya an ɗaure shi shekara 12, wannan kuma an ɗaure shi shekara 8. Amma wannan gwamnatin ta yafe musu, ta fito da su. Har yanzu ba a yi wa 'yan Najeriya bayanin cewa me yasa aka yi musu ba. Sai 'yan Najeriya cewa kansu hukunci cewa shin yaƙi da cin hanci da rashawa na gwamnatin da ake yayi yiwu?
Bashir Hayatu Jantile kenan, mataimakin daraktan kwamitin yaƙin neman zaɓen Atiku Abubakar na PDP a shiyar Arewa kan harkokin hulɗa da jama'a. Amfanin hisabi dai shine sanin matsayin rawar da kowane mahaluki ya taka a kowane mataki da ya samu dama, wanda kuma sakamakon shine ma'auni na gane inda bakin zai karkata idan za a sake ɗaukar mataki na gaba. Kuma tun da zancen na siyasa ne, kusan kowane mai kumbar susa idan ya samu dama yana fayyace dalilin ɗaukar layin da ya ɗauka. A ci gaban tattaunawar nan da aka yi da Farfesa Hafiz Abubakar, mun ji gabar da yake tabbatar da cewa in dai dan riba ake siyasa, to faɗan Arewa ba shi da hujjar zaɓen APC ko ɗan takarar da ta tsayar, Bola Ahmed Tinubu.
Wai wani ya zo ya ce ma yanzu lokacinsa ne, ta yaya lokacinsa? Dan uwansa da yake jinsinsa ɗa na Yarbawa ya zo ya shekara 8, shine Olusegun Obasanjo. Duk ɗan Arewa ya kamata ya tuna ɗaya daga cikin babban maƙiyin ɗan Arewa shine Obasanjo.
Duk da ake ga irin ci gaban da ake ganin gwamnatin Obasanjo ta kawo ƙasa da Arewa.
Wani ci gaba ta kawo? Ta kawo ƙasa, amma ta zalunci Arewa. Mai taimaka ina so ta gaya mu. Babban lamari a rayuwar ƙasa shine wutar lantarkin. Obasanjo ya zo an yi ta surutai, an yi maganar ko kwangila bai yadda an bayar da kwangilan Mambila ba wacce za ta kawo haɓasa mana maganar wutar lantarki mu, bai yadda ba har ya tafi. Obasanjo lokacin da ya zo tarar an kawo injina na neman mai a Gomben nan wanda yanzu aka samu man nan, yana zuwa bai fi sati guda yasa aka ɗauke wannan injina na haƙan mai a abin nan. Ya zo ya yi tsarin inganta kawo wutar lantarki na abin da ya kirawo tsarin wuta mai zaman kansa, Independent Power Project. Namu na Arewa shi ya ɗauke ya kai garin su tsakanin Lagos da Abeokuta. Wani ɗan Arewa zai ce zai wani magana kawo ci gaba?
Farfesa Hafiz Abubakar kenan, jigon siyasa a jihar Kano. Hakanan shi ma jigon siyasar Najeriya a jihar Adamawa, Nuhu Ribadu, ya fitar da nasu tsokacin game da cancantar Bola Ahmed Tinubu a mulkin Najeriya, musamman a wannan gaba da ake yada maganar siyasar bangaranci da kabilanci.
APC nan shi ya kafa ta. Kusan kashi 80 na cikin 100 yin aiki na kafa APC matsayin jam'iyya, Asiwaju Bola Ahmed ne ya yi. Tun lokacin bai ma tuna akan cewa shi ɗina zai zo ya nemi shugabancin ƙasar nan ba. Ya yi duk abin da zai yi, ya kawo abubuwan da Allah ya masa, iyawansa da duk hanyoyin da ya tara, jam'iyyar nan ta samu karbuwa, musamman ya zama jam'iyyar 'yan arewa. Ko mun ki mun so, yanzu mun sani me dalilan din. Yanzu idan ka gani gwamnoni wajen 14, states 14 a arewa na 'yan APC, kaga senators, senate president da sauransu duka na jam'iyyar APC ne. President na Najeriya APC ne, House of Reps APC ne. Asiwaju shi ya yi wannan abu, ya ba mutane dama, Allah kuma ya taimaka yawa albarka wannan tafiya. Duk wanda ya samu wani abu a wannan tafiyan ne, alhamdulillah, mun gode wa Allah, muna godiya wajen Asiwaju Bola Ahmed Tinubu.
Malam Nuhu Ribadu kenan, tsohon shugaban hukumar EFCC kuma jigon siyasa a jam'iyyar APC mai mulki. To amma kamar yadda kusoshin siyasa ke wannan lissafi, su ma masu wayar da kan talakawa daga ƙasa-ƙasa suna fayyace abin da ya kamaci talaka a wannan gaba da buƙata ke ƙara zafi. Manu Uche Mai Goro yana ganin cewa lallai akwai buƙatar a wayar da kan talakawa game da muhimmancin Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso da yake kare muradansu.
Ranar 25 ga watan 2, mu fito mu canja wayannan mutanen da suka samu cikin hukuma, matsalar man fetur, matsalar tsadar rayuwa, matsalar kuɗi. Ina yan fansho, ina malaman makaranta, ina matasa? Mu fito mu canja da yadda Allah, mu zaɓi Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Al'ummar Najeriya, muna jin wannan tsabga a jikinmu ta ishe mu haka. Shi yasa muke buƙatar canji a cikin canji. Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso shi ne al'umma talaka yake a gabansa. Don haka Allah ya raba mu da jiki magayi.
Manu Uche Mai Goro kenan, dan Kwankwasiya a jam'iyyar NNPP, wanda makamancin wannan zance shi muka jiyo a yankin karamar hukumar Ungogo, inda daraktan yakin neman zaɓen dan takarar gwamnan Kano a ƙarƙashin tutar jam'iyyar SDP, wato Idris Musa Zago, shi ma yake ƙara kira ga talakawa cewar su ƙauracewa siyasar kuɗi idan lokacin zaɓe ya zo.
Dama kuɗaɗen naku ba a baku lokacin da kuke da buƙatar su, sai lokacin da suke da buƙatar ku suka ɗauki kuɗin za su ba da. Ina ganin cewar duk ɗan takarar da zai fito da kuɗi don neman takara, to duk mai hankali da ilimi ya tsaya ya kalli wannan. Shin so ike yi ya hau kan dukiyar ku kuma sai ya siye ku? In dai har zai yi aiki tsakaninsa da Allah, to zai gaya muku manufofinsa, ko kuma ku kalli manufofin, ku yi amfani da manufofin domin goban ku, maimakon a baku umarni ku je ku. Idan Allah ya ba mutumin da kuka haɗa hannu da shi, kuka yi aiki tare, kuka ba da lokacin da duk irin damar da kuke da ita, kuka yi abu aiki tukuru aka kafa gwamnati, to fa ba ku za a ba umarni ba, kuma ku ne za ku ba da umarni. Domin a tsarin dan takarar gwamnan mu Rama Ahmad Gwagwarwa, na san mutum ne wanda ya san yancin dan adam kuma kullum yake so matasa a ci gaba.
Idris Musa Zago kenan, daraktan yakin neman zaɓen ɗan takarar gwamnan Kano a jam'iyyar SDP mai farin doki. Labarin ƙauracewa siyasar kuɗin na fitowa ne a gabar da kujerun takarar sanatoci a Kano a jam'iyyun siyasa ke ci gaba da motsa rumbun buƙata. Can daga yankin garin Wangara a yankin karamar hukumar Tofa na Kano ta Arewa, mun jiyo Dr. Abdullahi Baffa Bichi yana kaddamar da wasu ayyuka da aka assasa a baya da zimmar za su ɗora idan sun samu dama.
Mun zo wannan mazaɓa mai albarka domin mu buɗe waɗannan ajujuwa da ɗan marayan zaki, wakilin kuna amana da kuka tura shi wakilci mai albarka, ya assasa wannan aiki, ya yi alkawari kuma ya cika alkawari. Yau za mu buɗe waɗannan azuzuwa domin ci gaba da tarbiyyar 'ya'yanmu, domin ci gaban al'ummar ƙaramar hukumar Tofa. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, za mu buɗe wannan ajujuwa domin ci gaban al'ummar wannan mazaɓa ta Wangara, domin ci gaba da ilimantar da 'ya'yanmu. Ina matasa! Duk wanda yake da katin zaɓe ya ɗaga hannu. Za a zaɓi jam'iyya mai kayan daɗi.
Dakta Abdullahi Baffa Bichi kenan, ɗan takarar sanatan Kano ta Arewa a jam'iyyar NNPP. Duka dai a jam'iyyar ta NNPP, can ma a ƙaramar hukumar Gaya mun jiyo wani taro na addu'ar zaman lafiya da samun nasarar jam'iyyar wanda aka yi a fadar Alhaji Nasir Ahmad, Sarkin Fulanin Gaya, har ma a wajen taron Lawan Sofe Gaya ke yin ɗan tsokaci.
Mutum ɗaya kwaɗe tak, Alhaji Nasir Ahmed, Sarkin Fulanin Gaya, ya ware lokaci ya gayyaci malamai a sauke ƙur'anai har sau 10, a sauke ashafa har sau 10, a sauke dalila har sau 10, kada sa tiƙeƙe a yanka a raba al'ummar Annabi sadaka saboda Allah da Annabi. Da fatan Allah Ubangiji ta'ala ya sa a yi zaɓe lafiya, ya sa kuma jam'iyyar NNPP mai kwandon kayan marmari ta ci zaɓen nan tun daga sama har ƙasa. An yi addu'a akan Kwankwaso, an yi addu'a akan Abba, an yi addu'a akan Kawu Sumaila, an yi addu'a akan Gali Mustapha Tijani, an yi addu'a akan Mahmud Dajo, kuma an yi addu'a Allah in ya ba su mulki nan, Allah Ubangiji ta'ala ya riƙe hannunsu ya jagorance su, Allah ya su shi mulki nan su wanzar da cikin lafiya da kwanciyar hankali. Wannan abu mu shi muke so a yi koyi da shi.
Lawan Sofe kenan, ɗan masanin Gaya, ɗan jam'iyyar NNPP a Kano. Shi kuwa Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura, ɗan takarar sanatan Kano ta tsakiya a jam'iyyar APC. Jiyo shi muka yi a mazaɓar Gezawa, yana bayyana shi ma irin abubuwan da zai mayar da hankali a kansu idan aka ba shi aron ƙuri'a.
Tun ban je majalisar dattijai da ta tarayya ba, Barde ya zo nan yana gaya min cewa ana neman kaza a Tsamiyar Kara, ga transformer ta ɓaci. Ciyaman, lokacin da muka je Tsamiya buɗe ofis, an kawo tsare-tsaren ayyuka, ba dan dai zaɓe za mu shiga yanzu ba, da sai mu ce duk sai mu yi ayyukan nan ba an gurɓa mu wuce su. A ƙyale mu mu shiga zaɓe, waɗannan ayyuka Barde za mu zo mu yi su insha Allah. Musamman transformer nan ta Tsamiya Babba, za mu aje gabjejiya in Allah ya yarda, wanda za ta ba da haske ko'ina. 'Yan jam'iyya, ina kira a gare ku, ku fito a kasa a tsare, mun lashe zaɓen nan. Dan babu abin da ya fi masifa a ce an yi zaɓe an faɗi. To kar mu yarda da wannan.
Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura kenan, ɗan takarar sanatan Kano ta tsakiya a jam'iyyar APC. APC da kamar yadda aka sani a baya tana da matsalolin da ya kamata mahukunta su magance domin cin nasarar ta a zaɓe da ke tafi, musamman a yankin Kumbotso. To amma a cewar ɗan na Audu Gidan Shanu, yanzu fa an ɗinke baraka.
Yau abun farin ciki a karamar hukumar Kumbotso an zo an ɗinke nasarar jam'iyyar APC muke dubawa zaɓen da yake tunkarar mu na 2023, tun da kan ɗan majalisar jiha zuwa tarayya zuwa shugaban ƙasa zuwa gwamnan mu na gobe da Nasiru Yusuf Gawuna. Tun da aka zo aka ɗinke wannan barakar karamar hukumar Kumbotso, jam'iyyar APC za ta samu nasarar da bata taɓa samu ba a karamar hukumar Kumbotso, duba da yadda mai girma gwamnan jihar Kano ba wata karamar hukuma wadda ya zo shimfiɗa wa aikin alkhairi sama da karamar hukumar Kumbotso, kamar yadda ɗan majalisar mu na tarayya Munir Babba Dan Agundi yake aikace aikace. Ba mazaɓar da in ka je ba za ka samu aiki na miliyoyin kuɗaɗe ba. Munir Babba Dan Agundi, karamar hukumar Kumbotso za ka samu ƙuri'ar da ba a taɓa kaɗa ma ita ba zaɓen 2023. Dole mu gode wa shi kansa mataimakin shugaban karamar hukumar Kumbotso, Alhaji Shamsu Abdullahi Kademi, yadda ya yi kwanci tashi aka tabbatar da wannan kwamitin na yaɗa labarai.
Matashi ɗan Audu Gidan Shanu, ɗan jam'iyyar APC a yankin Kumbotso. Duka dai daga Kumbotsan, a yayin da ɗan Audu ke tallata Manir Babba a majalisar tarayya, shi kuwa Nura LY Leƙowai yana barranta mutanen Kumbotso daga zaɓen Maniru, zaɓen da ya kira na ƙirga asara a wakilcin da aka yi musu a baya.
Muna godiya ga 'yan karamar hukumar Kumbotso mazaɓu 11, inda suke tabbatar mana da ba za su zaɓi Maniru Babba Ɗan Agundi ba sai Honorable Idris Ɗan Kawu. Ka yi magana sai a ce ya sai filin makabarta, ya sai waye, ba wani abu cikakken abu da ya yau shekara 12 kana wakiltar 'yan Kumbotso, amma babu wani ci gaba da ka kawo mana ko da guda ɗaya.
Ka ce wai a madadin yawun 'yan karamar hukumar Kumbotso sun ce ba za su yi Maniru ba. Kai ne mai magana da yawun nasu ne?
Ai ni na daɗe ina magana da yawunsu, domin nakan duba mai suke so na yi magana a kan shi, kuma ba wai iya ɗan Kawu ba, a bayan ma na yi tallan wasu saboda rashin dacewar Manir Babba akan kujerar Kumbotso. Ai wannan turashin da ake ba wai tura shi mutanen Kumbotso suke ba, mutum ne wanda yake yan dabarunsa. Shi yasa yanzu nake gaya mai ya sani wannan zaɓe zamu na kai da halinka a Kumbotso, babu aran hannu.
Matashi Nura Yalwaye kenan, ɗan siyasa a Kumbotso. Tunda an shigo batun masu neman ta maimaita a kujerun majalisar dokoki ta ƙasa, yanzu sai mu leƙa ƙaramar hukumar Nasarawa domin ɗaukar kalaman Honorable Nasir Ali Ahmad, wanda shi ma muka ji shi a wajen yaƙin neman zaɓe yana fayyace wa jama'arsa amfanin ƙuri'arsu ta zaɓe.
Wannan katin yana da mahimmanci domin zai iya kawo muku ci gaba ko kuma ya mai da ku baya. Ta yaya zai kawo muku ci gaba? Dole ne zaɓi wanda kuka tabbatar ya cancanta. Dole ne sai kun zaɓi jam'iyyar ta cancanta. Shi yasa na fito da nawa don ku gan shi, ina fata kowa yana da naki. Wannan katin da kuke ganin shi zai iya kare muku mutuncinku, zai kawo muku ayyuka na titina, ruwan sha, asibiti.
Honorable Nasiru Ali Ahmad kenan, ɗan takarar majalisar tarayya a yankin Nasarawa cikin jam'iyyar APC. Can kuwa a yankin Rano, Kibiya da Bunkure, Jiyo Honorable Kabiru Alasar muka yi yana yaƙin neman zaɓensa a mazaɓar Koɗe, inda ya ce tabbas NNPP za ta koɗa APC da ƙasa.
So muke mu ɗaga su da ƙasa, mu koɗa su da ƙasa. Za mu koɗa su da ƙasa a garin Koɗe. Za mu kare su a Cirin, za mu kare su a Gafan, za mu kare su a Shiye. Kowa ya san jam'iyyar APC, talaka ya yi kuɗi kuɗi ya zaɓi Buhari. Amma yau mai gari ya waya, wahala kan wahala. Yau idan kana da masara ma ba ka da kuɗin niƙa, idan kana da kuɗin niƙa ba kuɗin cefane. Allah ya kawo mana ƙarshen waɗannan mutane. Ina kira a gare ku, wannan zaɓe kada a yi rigima, kada a yi faɗa, domin su tunda sun san ba su da nasara shirin faɗa suke yi, amma mun san sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi. Ranar zaɓe ma sai ka nemi ɗan tsintsiya ka rasa.
Honorable Kabiru Alasar Rum kenan, ɗan takarar majalisar tarayya a ƙananan hukumomin Rano, Kibiya da Bunkure cikin jam'iyyar NNPP. Su kuwa mutanen Tarauni, dambarwar nan ce take ci gaba da ɗaukar hankali tsakanin magoya bayan gidan siyasar Honorable Hafizu Kawu da kuma mutanen gidan ɗan takarar majalisar tarayyar nan a NNPP Muktar Umar Yarima, wanda muka ji Nura Aro Unguwa Uku na yin bayanin matsayinsu kan batun ci gaban yankin su da kuma waɗanda suke wahaltawa talakawa ba tare da butulcin gidajen siyasar da suka yi musu rana ba.
Tunda misali kamar Abba Kabiru Yusuf a jihar Kano, ai ya riga ƙarfin sa ya kai din da ake da buƙata, tunda yana tara mutane duk inda ya je kuma ana bin sa, kuma an yadda za a yi shi dubu bisa dubu. To amma akwai takarkarin da suke ganin cewa su gaba ce da dole ma sai an zaɓe sa yanzu. Muna ganin kamar ba daidai ba ne a ce jagora yanzu ya ɗauko kafa zo tara wani, ya kamata ya zo na ya huta a fahimta ta ni. Tunda misali an takarkarin nan suna ganin kowa ƙarfin sa ya riga kai, akwai wanda ya kamata a zaɓe su, akwai kuma wanda bai kamata a zaɓe su ba. Mun riga mun yi kira a baya cewa a canza mana su, a canza mana su, amma kuma abubuwa sun canza, babu dama ba a canza mana su ba. Saboda haka suna ganin ko da su ko babu su dole ma sai ka yi su yanzu. In baka yi sa Kwankwasiya ba, suna ganin kamar kai ba dan Kwankwasiya ba ne ba. Tunda har ana gaya mana ma cewa wai idan mutum ya da yaƙi sarki ya taya. Kaga mu ko a Kwankwasiya ba abin da aka fi mu, in mutum bai fi mu tsumma ba zai ga mana kwarkwata ba. Saboda gani nake yi ni kamar taya wanda za a yi a mara masa baya, tunda misali yana ganin cewa ƙarfin sa ya kai. To ina kira jagora a taimaka mana a barci ya nuna mana iya ƙarfin nashi, mu ga ƙarfin sa a Tarauni.
Matashi Nura Aro Unguwa Uku kenan, ɗan siyasa a yankin Tarauni. Daga yankin na Tarauni kuma bari mu tafi ƙaramar hukumar Warawa, wacce ɗan majalisar ta na jiha kuma ɗan takarar ta maimaita a wannan kujera Honorable Labaran Abdullah Madari ke yaƙin neman zaɓe da kuma buɗe ofishi a mazaɓar Tamburawar Gabas.
Wannan mazaɓa wannan karan na ga an shirya sun za su tunkari wannan zaɓe na 2023. Haka muna gode wannan jagorori na wannan mazaɓa suka fara dagewa ƙarƙashin jagorancin tsohon ɗan majalisar jiha Sarkin Tamburawa a wannan mazaɓa. Haka da sunan Allah subhanahu wa ta'ala nake kaddamar da buɗe ofis na jam'iyyar APC a wannan mazaɓa. Sannan kuma nake kaddamar da mutum 35 biyar da suke akwati 11 a wannan mazaɓa. Muna muku fatan alkhairi da fatan Allah ya sa a yi zaɓe lafiya a gama lafiya.
Honorable Labaran Abdallah Madari kenan, shugaban masu rinjaye na Majalisar Dokokin Kano kuma wakilin Warawa a wannan zaure. Sai dai yaƙin neman zaɓen nasa na zuwa ne a gabar da ƙungiyar hangen gaba ta jam'iyyar NNPP ke nata shirin na yin halacci wajen zaɓen Kwankwasiya da kuma Madari a karo guda, kamar yadda ɗan Asabe Muhammad Jemagu ke shaidawa duniya.
Mu 'yan jam'iyyar NPP muna kiran ku a matsayin ku na 'yan mazaɓar Jemagu, ku kuka san gudunmawar da kuke yi kamar yadda muke hango ku mu da muke nesa. A gaskiya halacci ina da kyau mu saka kamar yadda Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso sai mana a Warawa. To muna cikin jam'iyyar daren dam, amma a zaɓen dan majalisa ba za mu zaɓi wanda aka tsayar mana ba. Za mu yi jam'iyya, amma a majalisar jiha ba za mu sake mu daina jin ɗuriyar sunan ƙaramar hukumar Wara a jihar Kano ba. Don haka ku zo ku ba wa Labaran Audu Madari ƙuri'ar ku, saboda muna ganin ko ba za mu more shi ba, ƴaƴanmu da jikokinmu yana ayyukan da za su more shi. Dama muna ganin sa, amma yau mun yarda cewar idan aka sake ba shi dama zai zama sifika a jihar Kano. Aikin da ake yi yanzu zai ninka sama fiye da 100 akan abin da ake a yanzu.
Matashi ɗan Asabe Muhammad Jemagu kenan, shugaban ƙungiyar hangen gaba a yankin Warawa. Shi kuwa Abdullahi Muhammad Rinji ya leƙo ne yana yabawa jagororin jam'iyyar PDP bisa yadda ya ce an tarbi Honorable Nazifi Suleiman Sani Mai Nage cikin jam'iyyar a lokacin da Wazirin Adamawa ya kawo ziyarar siyasa a jihar Kano.
A gaban mai girma Wazirin Adamawa Alhaji Atiku Abubakar aka karɓi mai girma Honorable Nazifi Suleiman Sani Mai Nage, yana bangajiya, yana godiya ga al'ummar ƙaramar hukumar Gwale ga irin yacce aka yi biyayya aka to akan abishi jam'iyyar PDP. Kuma wannan tsintsiyar tun daga kan Dr. Nasiru Yusuf Gawuna zuwa Lawan Abdullahi Kenken an faɗi zaɓe a ƙaramar hukumar Gwale a Najeriya. Alhaji Atiku Abubakar Wazirin Adamawa zai zama shugaban ƙasa 2023. Tsarin gwamnatin jihar Kano su wannan abasu dole ne mu faɗa wa 'yan jihar Kano da 'yan Najeriya mu yi jam'iyyar PDP a matakin shugaban ƙasa, mu zaɓi Wazirin Adamawa Alhaji Atiku Abubakar. Kujerar majalisar tarayya mi duk yacce zami a ƙaramar hukumar Gwale, Lawan Abdullahi Kenken mu dawo da shi gida, saboda bai amfanar da mu ba, ɓuya yake a bayan abokanan shi 'yan majalisa, baya tashi ya kawo motion ko ƙuduri. Wani clique ne da su guda wanda suke ɓuya a bayan 'yan majalisa a takwarorinsu na kudu dan ba sa iya tashi su yi motion a gaban majalisa.
Matashi Abdullahi Muhammad Rinji kenan, ɗan siyasa a nan Kano.
Gautan faɗa da hujja, ba gautan faɗa da makami ba.
Masu sauraro, a madadin Nasir Salisu Zango da ke jagorantar shirin da dukkanin abokanan aiki Salisu Baffayo, Adam Suleiman, Abdullahi Lawal Alhatu da Umma Suleiman, Ibrahim Ishaq ɗan uwa Rano da na gabatar ke cewa da ku a huta lafiya daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.